Tusamma aibatal fukara, fa birgame na masu bara, a ƙofar katimil kubra mumiddihimu bi faibani. Fa na fara da bismillah, in zo in biya da hamdillah, salati ma salamillah, bisa Taha Rasulillah, abin zaɓe na Rahmani, da alai har sahabbansa, kaza zuriya da matansa, da masu biyar addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani. Ina roƙonka ya Rabbi, mu'inina a ya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka bani ikon yabon kuɓuɓe mumiddil kauni Tijjani. Ala ya sahibal fasi, a mai kadamai alal rasi, ala ya Shehu Nibrasi, ka duba zuciyar kwasi ta haskaka da nurani. Ka ban madadinka ya kuɓuɓu, a ya shaiki kawo jazbu, ga zatina a ya hibbu, ka sani in zo cikin sahabu waɗanda ka binka Tijjani. A domin Rabbu ya baka yawan fadla ya keɓe ka, da khatmul auliya duka, fa ba khatimi a bayanka da zai cika ali irfani. Fa kai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai doka, fa babu fa wanda ya san ka, fa sai muku taruka kanka, Habibullahi Adnani. Karamominka na da yawa, fa ba su ƙidayuwa aiwa, fa ba ni iya su niniwa, fa domin na ji kam da yawa sukan ɗimauta yazzani. Da wanda ya gan ka ran Juma'a da ran Litnaini na jima'a, masauya tsere duka sa'a ya samu shiga cikin jama'a su je jannatu ridwani. Salatul Fathi an baka da Jauharatul Kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani. Yana a cikin karamunka, a ya shaikhinmu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su hisabi babu duka su je jannati rahmani. Fa ƙarnu guda fa an baka, 80 shekarun ranka, daɗin 20 a bayanka, a shaikhi na yi roƙonka, ka sani cikin su ikhwani. Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka a sheku faltoɓe, kama da Bilali an ka faɗi, kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulki Sulaimani. Kazalika auliya duka, fa kai ne shugaban su duka, su sha madadin su na ji duka, wurinka su zam a bayanka, wa hattal hubbu kailani. Faɗar ƙadama ya hata ni fa illa anta Tijjani, abin fanufa ga Jelani, mutanen nasa zamani, fa kai ko kullu azmani. A don haka auliya duka suka iyo sun kuyo gunka, suna neman fuyo banka, fani ma na fake gunka in san madadi da faibani. Idan an taru ran mahashar, a ranan za ka hau mumbar, kana kamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana nuno ka Tijjani. Muna nan du a damanka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugabanku duka, a can duniya kuma duka, waliyin lahi Tijjani. Famo mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu, fa babu kamar ka Tijjani. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu.
Wurin Allahu maulanmu shadidil kari rahmani. Ka roƙi Rasulu kakanka, ya lamunce ga ‘ya'yanka, kazalika har jikokinka, su san fatihi a dominka, su samu maƙamu irfani. Ka lamunce ga mabiyanka su san yarda ta kakanka, fa dukka su samu cetonka, kazalika duk masoyanka su san mutuwa da imani, idan sun je makwancinsu, kamar sun je gidajensu, fa ba bahasi ga kowansu, Rasulullahi zai je su ya ba su jawabu iƙani. Idan an tashi ran tashi, da annuri suke tashi, su je ƙamshin suna tashi, suna tafiya kamar mashi, fa koko maka ɗai rani. Su je su gurin siraɗi ko su ƙetare lamhatan na jiko, kamar doki idan ya sako, fa koko ma a kafaɗo su je su ga dari ridwani. Idan an zo biyar bashi, su sami inuwa ta al'arshi, su zauna cikin ta ba tashi, fa sai hasken suke tashi a domin sun bi Tijjani. A nan su ba a neman su, idan kuma an ka neme su, ta'ala za ya fanshe su, fa ba a taɓar ibadunsu, walakin fadlu rahmani. Su gangara nahwa ridwani, su sha kasun waki zani, da sun sha babu zam'ani, su je su ga babu rayyani, a tare da Shehu Tijjani. Su san aljanna sai ni'ima, a tare da sayyidil umma, Rasulillahi rahama, a tare da wanda ya yi khatama ga ahalillahi Tijjani. Ala ya Shehu Tijjani, ala ya khatmu irfani, idan ka zo ga husbani, na masu biyar ka sanya ni, ina a cikin su Tijjani. A domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan 'yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. A domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan 'yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani. Ala ya Shehu dubo ni, ka sa hannu ka jawo ni, fa komai nawa mai muni, ya kyautata du ya zam hasani, a dan darajar ka Tijjani. Ta'ala na yi roƙo a dan girman masoyanka, waɗanda ka ba su yardarka, a dan katimin waliyanka, imamin nasi Tijjani. A dan darajar sahabbansa da dukkan wanda ke binsa, kazalika duk da mai sonsa, da masu biyar ɗariƙarsa, ka bani kamalin irfani. Ta'ala jalla na yi bara, bisa maƙiya ka ban nasara, ka arzukutan yawan shukura, ka ban haƙuri bisa ƙaddara a domin Shehu Tijjani. Ta'ala jalla na yi bara bisa maƙiya ka ban nasara, ka arzukutan yawan shukura, ka ban haƙuri bisa ƙaddara a domin Shehu Tijjani. In tsira ga dukka mai sharri, kazalika kullu zi zairi, mutum ne ko kuma gairi, ta'ala jalla ban khairi a domin Shehu Tijjani. In tsira ga dukka mai sharri, kazalika kullu zi bairi, mutum ne ko kuma gairi, ta'ala jalla ban khairi a domin Shehu Tijjani. Kiyaye duk masoyana da dangi har iyalaina, kaza ka kiyaye jirana, ka bata nufin aduwaina a domin Shehu Tijjani. Kiyaye duk masoyana da dangi har iyalaina, kaza ka kiyaye jirana, Ka ɓata nufin aduwaina a domin Shehu Tijjani. Ina roƙonka ya Allah, a dan darajar Rasulullah, ka bani abin biki jalla, ka sauƙaƙe ɗaukacin illa bijahi Shehu Tijjani. Ina roƙonka ya Allah, a dan darajar Rasulullah, ka bani abin biki jalla, ka sauƙaƙe ɗaukacin illa bijahi Sheikh Tijjani. Ka bani abin biyar bashi, da yin ahadi da ba tashi, ibaduna in bar fashi, idan kuma jalla na yi fashi, ka ban ajiri da gufrani. Ka bani abin biyar bashi da yin ahadi da ba tashi, ibaduna in bar fashi, idan kuma jalla na yi fashi, ka ban ajiri da gufrani. Ina roƙonka ya Rabbu, ka ban haske cikin kalbu, in bar hasada kaza ujubu, in daina riya'u har shaqabu, in daina biyarsa shaiɗani, da su uzzanni har kazibu, da su huriyatun da kaugababu, da kibru in daina yin la'ibu, da giba duka ajitanibu, in bar kuma aika buhutani. Aya Allahu ya ahadun, aya Rabbafu ya samadu, wa ya maulafu ya faradu, wa ya man la lahu waladu, wa ya Rabbi wa rahmani. Aya Allahu ya ahadun, aya Rabbafu ya samadu, wa ya maulafu ya faradu, wa ya man la lahu waladu, wa ya Rabbi wa rahmani. Faga bawanka yayi waƙa, ka zama karɓarta ko ƙaƙa, idan baubawa yayi saƙa, da aka san bai da ko ɗaka, a karɓa babu husbani. A Rabbu ka bani amali, fani na ƙare ta sa'ali, cikin waƙon ga shawwali, a hijiran khairu arsali, bi nafshin babu nuksani. A Rabbu ka bani amali, fani na ƙare tas'ali, cikin waƙon ga shawwali, a hijiran khairu arsali, bi nafshin babu nuksani. Fa baitocin ta 60 ne, da ɗatar ‘yan tsirari ne, idan an ce fa wane ne, da yin waƙa ku ce ni Shefu Atiku Baraga Tijjani. Fa baitocin ta 60 ne, da ɗatara ‘yan tsirari ne, idan an ce gaba, idan an ce fa wane ne, da yin waƙa ku ce ni Shefu Atiku Baraga Tijjani. Fa baitocin ta 60 ne, da ɗatar ‘yan tsirari ne, idan an ce fa wane ne, da yin waƙa ku ce ni Shefu Atiku Baraga Tijjani. Masoya Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, muna taya junanmu murnan kewayewar watan samuwar Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Muna yi wa kowa da kowa barka da shigowa watan Safar, watan haifar Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A masoyinku kamar kullum, Muhammad Mahiru Abdulrahman Guru, Yobe, Nigeria. Muna ziyara ‘yan uwa daga zawiyar Maulana Shehu Gibrima radiyallahu anhu. Muna ziyara, mai neman ƙarin bayani don nishaɗi a cikin diwanin Shehu radiyallahu anhu, sai kira wannan nomba kamar haka: alaman tarawa wato plus 234 sai 703 0101 027. A turance +234 7030101027. A taƙaice 070 30101027. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara maulanmu Shehu Atiku kusanci da maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu.